Masu zanga-zanga sun bazama a kan titunan birnin Legas, inda suka bayyana rashin jin daɗinsu a kan tsadar rayuwa da matsalolin tattalin arziki da suka addabi 'yan Najeriya. Zanga-zangar, wacce ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta shirya, ta nuna damuwa akan tashin farashin kayan abinci na yau da kullum. 'Yan ƙasa sun shiga zanga-zangar ne inda suka yi ta kiraye-kirayen ɗaukar matakin magance matsalolin da ke shafuwar rayuwar al'umma. Hedkwatar Tsaro ta Najeriya ta yi fatali da zargin da wata kafar yaɗa labarai ta intanet ke yaɗawa akan ikirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban ƙasa a cikin shirin ko-ta-kwana bayan zarge-zargen da ake yi akan fargabar fitar da gwamnatin. Wata sanarwa da muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na hedkwatar tsaron, Brigadier General Tukur Gusau ya fitar, ya ce an ankarar da su ne a wani rahoto da aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrilun shekara ta 2024 da ke ikirarin cewa masu tsaron fadar shugaban ƙasa na cikin shirin ko-ta-kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a Najeriya. Hedkwatar tsaron ta ƙaryata labarin, inda ta ce an tsara masu tsaron fadar shugaban ƙasar da su kare fadar da kuma babban birnin tarayya Abuja da kewayenta. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce za ta ci gaba da nacewa akan matakin da ta ɗauka na ci gaba da gudanar da zanga-zanga na kwana 2 a faɗin ƙasar nan domin nuna rashin ƙin amincewa da tsadar rayuwa ba tare da la'akari da matsin lambar gwamnati ba. Shugaban ƙungiyar ta NLC ɗin, John Ajaero, ya jaddada haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, inda yake cewa ba za a iya kashe wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta ta hanyar tursasawa na wuce gona da iri ba. Ajaero ya sake nanata cewa za a ci gaba da gudanar da zanga-zangar lumanan inda aka shirya yi a ranakun Talata, Laraba kamar yadda aka tsara. A zaman da suka yi a safiyar ranar Litinin, 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara bakwai a cikin guda 24 sun kaɗa ƙuri'ar amincewa na dakatar da 'yan majalisu guda 16. Waɗannan 'yan majalisun dai sun yi barazanar tsige shugaban majalisar Bilyaminu Moriki a zaman da suka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Bayan shafe shekaru ana jinkiri saboda sauye-sauyen siyasa, a ƙarshe dai Algeria ta ƙaddamar da babban masallacin Algiers, wanda a yanzu ya zama masallaci na uku mafi girma a duniya kuma mafi girma a Afirka. Shugaban ƙasar Abdelmadjid Tebboune shi ne ya jagoranci bikin a ranar Litinin ɗin da ta gabata, wanda ke zama wani gagarumin ci gaba ga al'umman arewacin Afirka a daidai lokacin da ake shirin shiga watan Ramadana mai alfarma.